Malam MB, akwai wasu garuka cikin duniya, wasu ɓangare ma ta kusan Finland, akwai unguwan da yake ba ana yayi watanni ba samun wato rana, watanni ba samun rana. To ina tambayar wannan lokacin nan in sallah ya kai, ya mutum za ka yi sallah wurin nan? Kamar sallar rana.
To wannan abin da ya kamata a duba kawai a garin. Ma'ana ba sa yin aiki ne gaba ɗaya a garin.
A ba yanzu ba, ina son baka haƙuri kafin ka ci gaba. Ban son, ina son ka shiga da ni Kur'ani ne. Ka zo mini da amsan nan, ban ce ka bani ra'ayinka ba. Domin wannan situation ga situation ne da yake yana faruwa. Gari ne dungun za a yi watanni ba samun rana. To sallar azafar asar ya kai, ya mutum za ka yi sallan nan? Ina son ka je da mu Kur'ani. Kaka ce min abin da kake ga ya kamata duba. A je da mu Kur'ani.
Ai sai ka bari na za ka yi magana. Ai wannan kai ma tambayar da kai min da kake bin hadisi, in nace ka fito da ita ba fito da ita Kai ba wani tunda kai
A'a, ni na ce ni na ce a ni na maka tambaya. Malam, ya haƙuri, ya ya haƙuri, ya haƙuri. Oh malam, baka min adalci fa malam. Malam baka son ka min adalci, ni man na maka adalci.
Ka Ba
gani? Ina maka adalci. Ina maka adalci domin ni na yi tambaya na ce gaskiya ni na son ka kara muna ne wato wani wato kagan a whole town gashi nan ana zuwa watanni fa ba samun rana, lokacin sallah azafar asar wanda yake da rana ake gagga kaman ga lokacin ya kai, to wankan ga duhu ne, duhu ne wurin ba rana, ya za a yi sallah azafar asar? She ka je da mutum Kur'ani direct ka bani, gashi Kur'ani ya yi zancen shi nan, ya ce in haka ya faru ga inda za ka yi. Shi nake son ka yi, amma kai kana son ka bani wani fahimtan ka da ra'ayinka, malam.
To ai shi ba ka san ka'idar da Qur'ani ya ce fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamu ba, ku tambayi ma abota sani, sai kai haƙuri mu tambaye su mana. Ai tambayar za a yi yanzu.
Su wa kenan?
A'a, yi haƙuri mana. To ai shirun za ka yi sai in gaya maka.
To bismillah, bismillah.
Tambayar da za a yi, su mutan garin ba sa aiki kuma babu agogo a garin, shine abin da za ka fara ka tabbatar mana. In muka samu babu agogo a garin, tunda ai yanzu duk mutumin da ke garin Najeriya ko a wace duniya yana akwai agogo, ya san ƙarfe 1, ya san 2, ya san 3, ya san 4, ya san 5. To mun ya san lokacin ƙarfe 5 ta yi, in safiya ta zai tafi aiki ya sani, in lokacin tashin aikinsa ya yi, in lokacin me ya yi, don haka zai duba agogo daidai da lokacin sallah ne.
Oh
ana yin sallah ƙarfe 5.
Oh my goodness, sai sa zamanin annabawan da ba agogo nan su ya suke yi, ba su da agogo?
To ai yanzu ba zamanin annaba muke ba, ai yanzu muke magana yanzu.
A sabon kuri akwai wasu kauye.
Zamanin annaba ai ba ni ba ne a zamanin.
Shi yasa na shi yasa in mutum bai da agogo, to ina ka ce kamar lokacin sallah kai ka duba agogo?
yanzu kake tambaya
Ina ka faɗi cin Qur'ani nake son ka ce da mu inda aka ce lokacin sallah kai ka duba agogo.
Malam Buhari, kai abin da yasa kake ganin kamar kana yin tambaya mai wuya, ba wai tambaya ba ne saboda
ka bani amsa ne, domin yanzu ga kun gan kai ka yi wani magana ka kawo zancen agogo, wai in dai wato garin ba samun rana kamar da akwai su ana zuwa watanni wani lokaci uku huɗu ba samun rana, duhu ne, ya za a yi sallar azafar da asar? She ce wai she su yi amfani da agogonsu su duba agogo. Ta yanzu ina so ya je da mu Kur'ani ya gwada mana kamar Allah ya ce a duba agogo nan, domin ban taba ji an ce kamar in lokacin sallaka da agogo za ka yi amfani ba. Na san dai ana duban wato shanin weather da sauransu, amma agogo kuma na fito ba mu aya don Allah, kai Kur'ani zalla ne, ina so ka tanye ni sai in gane abin don Allah. Aya ne.
Wannan garin da suke
A ina so ka bani zancen agogo inda Kur'ani ya ce a yi amfani da agogo don Allah.
Malam Fuad, wai kana ganin yanzu kamar wannan tambayar da kake yanzu, irin wannan tambayar da kai, ko me bin hadisi ka ajiye ka ce ma ba agogo ya zai gaya maka?
Kai ka ce kaman kai ka ce batun sallah muke yi fa, batun sallah muke yi fa malam, ka tuna.
amsar da zai
Shi yasa Ubangiji shi ya ajiye abin, shi ka ce kamar a yi amfani da agogo in dai ba rana. Ka gane ku, shi na ce ka je cin Kur'ani ka gwada muna inda Allah Azza wa Jal ya ce wanda suke garin da ba su da rana duhu kawai suke da shi, in azafar asar ya kai su yi amfani da agogo. Za ka karanta inda Allah ya faɗi.
Suna da asibiti.
Suna da banki.
Ba batun hospital da banki muke yi ba.
Suna da lokaci.
A'a, ba
Za su duba lokacin sallan, za su duba agogo ne su ga lokacin sallah su
Ka ce agogo, amma ina son in gan wannan abin na cikin Kur'ani zallan nan, kamar an ce in haka ya faru a yi amfani da agogo.
Kur'ani?
Eh, shi da ka
Shine na shi kake so?
Inda aka ce ka duba agogo.
Eh, shine ai nake ce maka. Yanzu kai yanzu ga ya mana ya za su.
La ilaha illallah. Shi yasa baka da amsa na cikin Kur'ani kenan. To kai kuma ka ce Kur'ani zalla. She wanga situation ga batun sallah ne yau, ka gani na maka adalci kan batun sallan nan muka saurau ba mu te ko ina ba. She yanzu ga wanga simple question ga ka kasa ka buɗe Kur'ani zalla ka kawo amsan nan inda Allah Azza wa Jal ya ce ka yi amfani da agogonka. Kaga Malam MB, gaskiya bari mu buɗe phone lines nan. Na ce sauran tambayoyi nan na reserve. Inda wanganga suna cikin kankananan tambayoyin nan, inda ban samu ansa wa ganga dai gaskiya wanda za su biyo nan ya yi kawo wani rawan kasa, ya yi kawo rawan kasa. Malam MB, suna da wanga ƙwarai don wangan dai gaskiya kamata ka je cikin Kur'ani ka kawo wannan abin nan. Amma duba, ba kana son ka bani ra'ayinka, kuma kai ka ce Kur'ani zalla ne, kana ce kamar addini ba yin shi da ra'ayi, ba yin shi da ra'ayi, a Kur'ani zalla ne. Amma here we are, duniya ku ne shaidu. Bari mu buɗe phone lines now.